Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, da alamu kiran da ake wa shugaban ƙasar Rasha ya fara isa ga kunnensa, kamar yadda a yanzu haka labari da ɗumi-ɗuminsa. Gidan jaridun ƙasar Rasha sun fara wallafa zanga-zangar 'yan Najeriya wanda suke ɗaga tutar ƙasar Rasha. Kamar yadda a yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin labaran yadda za mu kawo muku a dangane da lamarin yadda 'yan Najeriya suka canja wa zanga-zangar su sabon salo tun bayan lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya fito ya magana wacce bata ɗauki hankalin mutane ba, haka zalika kuma bai yi magana a kan zanga-zangar ba. Hakan ne ya sa mutanen Najeriya suka canja wa zanga-zangar tasu sabon salo, inda suke kira ga shugaban ƙasar Rasha ya ɗauko musu agaji ya dawo musu da shi ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara. A yanzu haka mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka dai idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa wanda a yanzu haka ya kamata 'yan Najeriya su tsaya su saurara. A dangane da lamarin zanga-zangar da ake yi kai kiran da ake wa ƙasar Rasha ta kawo agaji a Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka dai ga wani cikakken rahoto, ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda 'yan Najeriya kiran nasu ya fara zuwa izuwa ƙasar Rasha. Ga cikakken rahoton dai ka saurara.
To madalla Yusuf, mun gode ƙwarai da wannan ƙarin bayani. To Yusuf Tijjani kenan daga jihar Kaduna, Najeriya. To har ila yau dai kan batun zanga-zangar ta Najeriya, wani abu da ke ɗaukar hankali shine a wasu biranen arewacin ƙasar ana ci gaba da ganin wasu daga cikin masu zanga-zangar suna ɗauke da tutocin ƙasar Rasha kuma suna kiran da ta kawo musu ɗauki. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Tun a ƙarshen mako ne dai aka fara ganin wasu masu zanga-zanga ɗauke da tutocin ƙasar ta Rasha a Kano. Sai kuma gashi yau an gansu a wasu biranen kamar Gusau da Kaduna. Nan a ɗazu ne lokacin da ɗaruruwan masu zanga-zangar suka fantsama kan titunan birnin Gusau na jihar Zamfara, wasu ɗauke da tutocin ƙasar ta Rasha. Sa'adu Abdullahi Kwatarkwashi ɗaya ne daga cikinsu, ga kuma abin da ya shaida min ta waya.
To, Mal Haruna, mu ba mu ɗauka ma a Najeriya muke ba. Yana daga cikin dalilin da ya sa muka ɗauki tutocin ƙasar Rasha, domin babu wata local government da take zaune lafiya. Babu wani ɗauke da an ka kawo, Malam Haruna, saboda tsananin talauci, Malam Haruna, ya kai mutumin karkara na iya zuwa ya taya ɗan uwan shi aiki dan ɗaya a bashi horar da zai sha.
To amma Amma ta yaya Rasha za ta magance muku wannan matsala da har za ku ɗauki tutocin Rasha kuma kuna kiran Rasha ta zo?
Babu abinci, Malam Haruna. Malam Haruna, muna ganin cewa kamar ita Rasha babbar ƙasa ce a duniya. To idan ƙasashen da muke suka juya mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, irin su Ingila da Amerika sun zura ido, daman shugabannin gabaki ɗayansu suna under control ɗin wayannan ƙasashe ne. Mu talaka ba sai mu nemi wata mu ƙasa da muke ganin kamar za ta iya kawo mana agajin gaugawa ba.
Amma wani zai ce kamar watakila ɗaukar nauyin ku aka yi dai ko yaɗa wannan manufar ta gayyatar Rasha ta zo cikin Najeriya.
Ba wanda ya ɗauki nauyin, Malam Haruna, wa mun ka sani, ba mu da wasu aminai na kusa ko na nesa da Rasha. Amma dalili ɗaya ne kawai, mu ɗaga tutar ta Rasha, watakila Rasha za ta gani ta shiga cikin lamarin namu, ko da sasanci ne ta yi mana da gwamnatin Najeriya.
Amma akwai wani abu da kaga Rasha ta taɓa yi wata ƙasa irin da ta shiga irin wannan halin har ta fishe ta daga ciki?
Kwarai kuwa, ga mu makwabciyarmu Nijar, mun ga bakin gwargwaron da ta yi ma al'ummar ƙasar Nijar kuma sun ji daɗi, suna walwala fiye da mu 'yan Najeriya. Muna ganin abin da take yi a Mali.
Sun ji daɗi, su ma suna walwala da mu duk da halin na la haula wala quwwata da suke ciki.
Sai dai gwamnatin jihar ta Zamfara ta mayar da martani cewa masu ɗauke da tutocin suna bin yarima ne kawai don su sha kiɗa. Alhaji Munir Haidara Ƙaura shine kwamishinan watsa labarai na jihar.
Kamar yadda ka sani, wannan zanga-zanga zanga-zanga ce da ake yi duk faɗin ƙasar nan. Kuma magana ɗaga tutocin ƙasar Rasha, jihohin Najeriya duka mafi yawa an ɗaga. Idan ka yi la'akari da waɗanda suke ɗagawa, wasu ba su ma san ma'anar ɗaga waɗannan tutoci ba. Ƙila wasu suna amfani da wasu jihohi ne da suka ga sun ɗaga kawai suka ɗaga. Amma kowa ya sani wannan zanga-zanga ana yin ta ne saboda matsatsi na rayuwa da al'umma suka shiga ciki. Amma mu a jihar Zamfara abun bai yi kamari kamar sauran jihohi ba, saboda irin kalar shugabancin mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal, wanda ya zo da adalci da ƙuduri na samar da sabuwar jihar Zamfara wadda ke cike da roman demokradiyya.
Kawo yanzu dai babu wasu alamu da ke nuna cewa Rasha na da alaƙa da wannan lamarin, amma masu sharhi kan lamuran tsaro a ƙasar sun ce za a iya nuna mata yatsa ganin abubuwan da suka faru a makwabciyar ƙasar, wato Nijar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kuma sai mu nufi jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda aka samu tsirarin mutanen da suka fito zanga-zanga a rana ta biyar da aka fara a sassan ƙasar. Duk da sanya dokar hana ta ɓaci hana yawo da hukumar ta yi a sakamakon tarzoman da ya biyo bayan zanga-zanga, amma an tsinkaye wasu mutane na zanga-zanga a wasu yankunan birnin. To gwamnatin jihar da ta sassauta dokar daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana, abin da ya sa jama'a da dama suka fito gudanar da harkokinsu. To daga Kano kai tsaye muna tare da Zaharaddin Lawan. To Zaharaddin, in kana ji na, wani hali ake ciki yanzu?
To halin da ake ciki dai ƙarfe 2 ta wuce, saboda haka lokacin da gwamnati ta ce a fito a harkoki ya ƙare, don haka mutane yanzu suna ci gaba da komawa, amma duk da haka wasu dai suna ta harkokinsu, wato kafin su koma cikin unguwanni da gidajensu. Masu babura da sauran motoci sun da safe an fito an yi ta harka, an yi ta hada-hada. Bankuna sun buɗe ATM, amma ba a buɗe cikin bankunan ba. Don haka kasuwanni ma suka kasance a rufe, ba a buɗe su ba. Ma'aikatu da hukumomin gwamnati ma sun kasance a rufe. Sannan bakanikai da sauran masu gyara haka duk sun fito. Har ma na hira da wani bakanike da na tarar da shi yana gyara, ga abin da yake cewa.
To rabona da ai gyara dai gaskiya tun ran da za a fara zanga-zanga. Saboda ni ma kaina sai yanzu na samu dama na ɗan fito nake ɗan samu. Gaskiya zaman da na yi a gida na takura har ga Allah.
Yanzu gashi ka fito, ka samu babura da dama da kai musu kai gyara.
Gaskiya wanda ka ganna a kai dai yanzu shi nake yi. Sai wannan. Kaga garin dai duk da haka gashi ba jama'a ne ba.
To game da tsirarin matasan da suka fito zanga-zanga a wasu wuraren, menene ƙarin bayani?
Eh, haka ne, da dama sun fito suna zagaya suna riƙe da tutoci, wasu suna riƙe da tutocin Rasha, wasu kuma tutocin Najeriya, suna rera cewa ba ma yi. Sannan su kuma waɗanda suka miƙa wa gwamnan Kano buƙatunsu a rubuce, waɗannan masu zanga-zanga sun ce sai gobe za su yi ƙarin bayani akan halin da ake ciki da kuma dalilin da ya sa ba su fito yau zanga-zangar ba. Su kuma waɗancan tsiraru da na ci karo da su, ɗaya daga cikinsu kamar jagoransu da na tarar da su a gadon ƙaya ya shaida min dalilinsu na fitowa a yau rana ta biyar.
To ai maganganun da shugaban kasa ya mana ne ba su gamsar da mu ba, domin dukkanin bukatunmu na shugaban kasa ya duba gwamna bai ma duba su ba, musamman ka duba bayan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji yadda 'yan Najeriya suka gama kiraye-kirayensu da yadda suka fara maganganu akan yadda suka ji haushi bayan maganar da shugaban ƙasar nasu ya yi. Ma'ana bai fito ya faɗi abin alkhairi ba a dangane da zanga-zangar, ya nuna ma kamar bai damu ba, haka zalika baya kishin talakawa. Hakan ne yasa suka yi kira ga shugaban ƙasar Rasha akan ya kawo musu agaji. Kamar yadda a yanzu haka muna nan muna jira mu ga me shugaban ƙasar Rasha zai yi, domin kuwa saƙon ya fara zuwa a gare shi, domin kuwa gidan jaridun ƙasar Rasha sun fara wallafa rahoton. To mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.